Taken karatunmu na yau shine guzuri ya kamaci mai tafiya. A ƙa'ida shine ana yin guzuri ne ranar tafiya koko kafin tafiya? Kafin tafiya ake shiryawa, shi yasa muka ce guzuri ya kamaci mai tafiya. To a bisa dukkan alamu Allah ce wa ma taf'alu min khairi ya alamhu Allah wa tazawwadu.
وما تفعلوا
Min khairi ya alamhu Allah.
وما تفعلوا من خير يعلمه الله وتزودوا فإن خير الزاد التقوى واتقون يا أولي الألباب.
Tazawwadu. Na farko Allah ya buga mana misali ne nan da guzuri irin na tafiya aikin hajji. Tafiya aikin hajji ba yau yau ɗin nan kai ɗan Najeriya za ka shirya tafiya yau, ka biya kuɗin jirgi yau, ka yi biza yau, ka tafi yau, kuma ka nemi kuɗin da za ka yi wannan hidimar yau. Tana yi? Aikin hajji fa ba lahira ba, aikin hajji kawai. Idan kana so ka je baɗi, to tun bana za ka fara target. Babban abin da ke gaban kama tukun akwai neman kuɗi na tafiye, haka ne? Duk da za ka ce to ai maka kiran Allah ce, na yadda ban ma gardama ba, kiran Allah ce, amma alamar ya kira ka ko ya baka kuɗi ko ya ba wani mai ƙaunarka, ita ce alama mai nuna cewa ya kira ka. Akwai wanda kuma za a kira, an kira shi ya ƙi ansawa, domin da ya baka kuɗi, walillahi ala nasi
ولله على الناس حج البيت من استطاع إليه سبيلا.
Allah ya ɗora wa mutanen kirki aikin hajji, amma ga wanda ya samu iko. Ikon shine a baka lahiya, a baka wannan guzurin. To in aka baka lahiya, aka baka kuma guzuri, ka ƙi zuwa, wannan an kira ka ansawa ke baka yi ba. To shine nan Allah ya ce wa ma taf'alu min khairin, duk abin da kuka aikata na alkhairi ya alamhu Allah, Allah yana sanin abun nan bai mancewa. Sai ya ce to wata zawwadu, ku yi guzuri, amma ku sani fa inna khairaz zadi taqwa. Fiyayyen guzuri da zaka ta aikin hajji da shi bayan na kuɗi shine guzuri na tsoron Allah. Ya ce wattaquni ya ulul albab, masu hankula ku ji tsoro na mana. To da muka ce taken karatu shine guzuri ya kamaci mai tafiya. Ba a hora kare ranar farauta, in ji Malam Bahaushe. Yau za ka farauta, yau za ka ba kan karenka horo, tana yi. Bahaushe kuma ya ƙara bayani ya ce ba a hwaho gora ranar tafiya. Goran nan da ka sani irin na da na duma, idan mutum yana so ya yi amfani da shi ya ɗura ruwa ya tafi unguwa, to ba ran nan zai fafa shi ba. Zai fafa shi ya gyara shi ya ta zazzage shi yana wankewa don ya zama ɗacinsa ya fita sannan ya tafi. Haka ne? To haka shi ma hidimar tafiyan nan da ke gabanmu, akwai gagarumar tafiya da za mu izuwa lahira, wadda duk wanda ka gani a duniya a kowane sakan, a kowace awa, a kowane minti yana cikin tafiye ne, bai taɓa rage tafiyan ba, domin lumfashinka shine tafiye. In bacci kake, in tafiya kake, in mu'amala kake, in hira kake tare da mutane, in abun arziki kake kullawa, in ma natsiya kake kullawa, in karatun Qur'ani, in waƙa, kan tafiye kake. Bacci kan shi bai taɓa rage ma tafiye ba, saboda lumfashin shine tafiya. To wanda ke da gagarumar tafiyan nan kuma yana yin ta da izinin shi ko ba izinin shi, cikin ta yake. Kai ka tabbata guzuri ya kamace shi. Kuma wanda bai yi guzurin ba, sai aka samu akasi, ya zo tafiyan nan ya cin mata babu guzuri, to ran nan ne Allah zai ce yawma ya'ati ba'du ayati rabbika.
يوم يأتي بعض آيات ربك لا ينفع نفسا إيمانها لم تكن آمنت من قبل أو كسبت في إيمانها خيرا.
Akwai wanda bai yi aikin komai ba sai ranar da tafiya ta ƙare masa ya ga mala'ikan mutuwa, ran nan ne kuma zai yi imani, ya yadda, ya amince, ya gwada shi mutumin kirki ne.
Allah ce to yawma yati ba'du ayati rabbika, ranar da mala'ikun mutuwa za su zo ɗaukar ranka, la yanfa'u nafsan imanuha, rannan imanin da rayuwa za ta yi, wannan imanin ba za ta yi mata amfani ba. To a batta kayi imanin ran nan, dalilin rishin aiki kuma kayi asara, domin an ce lam takun amadat min qablu aw kasabat fi imaniha khairan. Ashe ba imani zalla ake buƙata da kai ba, ana da buƙatar imani ne haɗe da aiki. Aikin mutum shi ke fassara rayuwar shi. Ko mutum yanzu da kake mu'amala da shi, bayanan da ya ma na baki ba shi ke nuna haƙiƙanin shi ba, aikin shi shi ke nuna ko shi waye. Akwai wanda tsakanin kai da shi ba sai ya yi magana da baki ba, aikin shi ya nuna ma cewa wannan mutumin masoyinka ne. Bari ma misali da zaka iya ganewa. A ce wannan mutumin idan baka da lafiya zai je ya ganka, ranar da wata hidima ta kama ka zai taimake ka, ranar da wani abu ya same ka na alkhairi duk irin murnar da za a yi yana wurin da shi za a yi. In abu na jaje ya same ka kana asibiti shi zai je ya ɗawainiya, duk faɗi tashin da za a yi da shi za a yi. Kila ma mai hali ne ya ce ya ba da kuɗin da za a yi wannan hidimai. Wani he kewayo yana cewa wannan mutumin maƙiyinka ne. Kana yadda? Ba za ka taɓa yadda ba, saboda aikin shi bai nuna maka haka nan ba. Idan kuma duk wata matsala zai iya yi maka kowane irin sharri, sai wani ya kewayo ya ce ma masoyinka ne, kana yadda? Ba ka yadda. Kenan aikin mutum shi ke fassara ko shi wane ne. Da haka a nan in dan ka zo ka ce ka yi imani, wannan kowa zai iya faɗa da baki, amma menene abin da zai fassara kai ɗin mutumin kirki ne? Aikin da kake yi. Sai ka kwana cewa kai mai ƙauna Allah ne, kai mumini ne, kai mabiyin Qur'ani ne, aka kira sallah kai kwanciyarka. Wannan duk maganganun da kai da baki mai amfanin su? Babu. Kenan aikin mutum shi ke fassara ko shi wane ne. Idan ya ce a duniya kai guzurin nan baka yi ba, ko kuma tarenka da wani, alaƙarka da wani, da kai da shi kun ba kanku muguwar shawara ba wanda ya guzuri, sai an je lahira ka yi nadama wannan mutum ina ma baka san shi ba. Wani iskan duniya ne ya burge shi ya ƙi Allah, wani kuma abu taye da wani dalilin ƙaunar shi da wannan mutumin ya ba shi muguwar shawara ya yadda. Kuna kallon waya ai za ka ga wani an kama shi ya yi ta'addanci, sai ya ce wallahi shi ba aikin shi ba ne, wane ne ya kira shi ya ce mashi su je su yi wannan ta'addanci. To da Allah zan tambaye ka, da ya kira kan nan da shawara ya baka ya ce wane mu yi kundumbala cikin wannan rijiye, ka yadda? Ha, to ya aka kuma ya baka wacce shawara ka yadda? Ya gaya ma abin da kake so ne, dama iska ta tadda ka ba na rawa. Ya gaya ma abin da kake so ne kawai sai ka aikata. Domin lura irin wannan muguwa abutai, hatta iza ja'ana jan alifi mana yan uku.
حتى إذا جاءنا قال يا ليت بيني وبينك بعد المشرقين فبئس القرين. ولن ينفعكم اليوم إذ ظلمتم أنكم في العذاب مشتركون.
Hatta iza ja'ana, har lokacin da za su zo mana su biyu, mugun aboki da mugun aboki, irin waɗanda Allah ya buga mana misali da su a wani wuri. Allah ce inna balawnahum kama balauna.
إنا بلوناهم كما بلونا أصحاب الجنة إذا أقسموا ليصرمنها مصبحين.
Kaga yadda ake muguwar abuta. Wannan wasu bayin Allah ne suna da gonarsu. Gonan nan tasu duk sadda kaka ta za a ciri amfanin gonai, duk inda talakawa suke za su yo gangami su zo, ana fidda amfanin gonan a taimaki al'ummar da ba su da ci, wasu su ci a nan su sha a nan, wasu su yi hidimar rayuwarsu dalilin abin da za su samu. To ran nan sai suka yi muguwar shawara cewa kai waya za a yi mai ta ci da ƙattin banza ba gaira ba dalili. Yace bai kamata mu kama ci da mutane ba. Suka ce abin da ya kamata la yasri munnaha musbihin, kamata yayi mu je mu girbe wannan gonai mu ta tun da asuba mu je mu girbe ta, sadda gari zai waye talakawa su zo su tadda har mun yi aikin mu ma mun tashi. Yaya?
ولا يستثنون.
Amma wala yastasnun, ba su yi istisna'i ba, ba su ce in Allah ya yarda ba. Ta suka kawai in kawai gobe ta tayi mu tafi, ba su ce in Allah ya yarda ba.
To me ya faru?
فطاف عليها طائف من ربك وهم نائمون.
Sai bala'in Allah ya afka ma gone suna bacci, kahin lokacin tashin su su taho gone, wannan gone ta ƙone kurmut.
فأصبحت كالصريم.
Asbahar kasarimi, yani kallaili, sai ta zama kamar dare, ta yi baƙiƙirin kawai, ashe ƙonewa ta yi. To me ya faru?
فتنادوا مصبحين.
Su kuma ba su san hakan ya faru ba, fatana ɗau sai suka riƙa kiran juna musbihina da asuba, ana zuwa ana ƙwanƙwasa, wane taso mu tafi, wane taso mu tafi, ashe suna baccin gona ta ƙone. Yace yaya?
أن اغدوا على حرثكم إن كنتم صارمين.
Yace ku yi sabko mu je a girbe wannan gonar taku, in dai ku kun yi niyyar wannan aikin na girbe gona da asusu ba, to maza ku mu tashi mu tafi, lokacin tahiya yayi. Yaya?
فانطلقوا وهم يتخافتون.
Fantalaku, sai suka tafi, wa hum yatakhafatuna, suna sanda, ba sa so wani ya ji. Kaji wani wuri ana cewa yastakhfuna minan nasi wala yastakhfuna minan lahi. To shine fantalaqu wa hum yatakhafatuna, can me uku yatakhafatuna la takhafu daraka. Yace yaya?
ألا يدخلنها اليوم عليكم مسكين.
An tafi ana hira, labari ya daɗi kenan, an kama hanyar gona. Suna cewa kai haba, yau ba wani miskini kuma da zai zo wannan gone kuma. Eh, shine Allah ya dakula na hal yawma alaikum miskin, ba wani miskini yau da zai zo mana gona, mun huta, mun yada ƙwallon mangoro, mun huta da kuda. Ta yaya?
وغدوا على حرد قادرين.
Waƙa sai suka yi sabko ala hardin akan baƙar rowa, tafi ƙarfin albukhulu. Albukhulu rowa, alhard baƙar rowa. Kuma ƙadiri da sun yi ta iyaka yadda suke iya yi, ba su rage ko sakan ɗaya ba. Yaya?
فلما رأوها قالوا إنا لضالون.
Falamma ra'auha, lokacin da suka ganta ta koma kasarimi ɗin nan, ta yi baki kirin, qalu inna la balun, sai suka ce mun bace hanya, ba nan hanya ba ne, wannan hanya ba ta gonar mu bace. Ai abin da suka santa kore shar, suka ce ba hanya bace. Yaya?
بل نحن محرومون.
Sai wani mai hankali ce anya ba mu cuci kanmu ba kuwa, ba mu makan mu sakiyar da babu ruwa ba. Ya ce
قال ألم أقل لكم لولا تسبحون.
sai wani ya ce wai ku ban gaya muku ba don mi ba mu tuno Allah ba? Yanzu ya aka yi muka gama wannan shaware, na tuno na yadda da magana ka kai yadda da tawa, amma ba mu tuno ya Allah ya ce ba. Ya ce yaya?
قالوا سبحان ربنا إنا كنا ظالمين.
Sai suka ce tsarki ya tabbata ga Allah, mun kasance waɗanda suka zalunci kawo.
فأقبل بعضهم على بعض يتلاومون.
To kaji yadda muguwar shawara take, fa aqbala ba'dhum ala ba'dhin yatalawamun, sai suka wayi gari suna zargin juna, ana cewa wai wani shege ya fara kawo wannan shawarar? Muguwar shawara kenan. Duk shawarar da aka yi daga ƙarshe kaji ana cewa wai uban wa ya fara kawo shawarar nan, ruwa ta ba da. Da haka kenan duk abokin da gare ka, kahin ku yi nadama ku tattauna shawara. Kada ka taɓa ganin girman shi ko duhun shi ko ƙaunar da kake mashi, kalli shawarar da ya ba da kowace iri ce. Dan zai tura ku goren da ba wahi inda ba ka iya mai amfani bai iya maka. A batta sai kuka je kuka yi rashin gaskiya, duk aka kama ku, aka samu ku ankwa, aka tura ku aka kulle. A daidai wurin wani amfani zai maka? Kai kuma wani za ka yi mashi? Abin da ya rage ku ji gaba da cin haushin juna. Ya ce wai kai ya aka ka kawo wannan shawara? Ya ce to da na kawo ya aka ka yadda? Saboda ka gane dai bai ma amfani ba ka yi mashi. To irin wannan muguwa abutai ita ce guzuri ya kamace mai tafiya. To irin wannan abutai ce kun kayi mugun aboki, kun yi abin da kuka ga dama. Shawarar wurin wa'azi bai yadda da ita ba, shawarar lalacewa a samo kuɗi ko ta yaya. Mugun abokin da zai riƙa ce maka wallahi yanzu duk wanda bai da kuɗi banza ne, wani duk yadda za mu samu kuɗi wallahi mu yi. Ya ce wallahi tallahi in gaya maka tuba mai ta bari. Eh, wace shawara yake baka kenan? Mugun shawara. Ya kawo ma misalan wasu, wane kaza ya da ya kaza ya kaza, yanzu kaga yanzu ba mai ganewa. To duk wanda ya aka yi irin wannan mugun abu tai ba a yi guzurin nan ba aka je lahira, hatta iza ja'ana.
Har lokacin da za su zo mana, ƙala sai su ce ya laita baini wa bainaka bu'dal mashriqaini, ina ma wani tsakanina da kai an halice ka makurar gabas, ni kuma an halice ni makurar yamma. Ina ma a duniya ban taba sanin ka ba, baka sanni ba. Shine bu'dal mashriqaini kenan. Ka san al mashriqu ko? In an ce rabbul mashriqaini wa rabbul maghribaini, in aka ce mashriqain mahudar rana da mahaɗarta duk ana kiransu mashriqain. Kenan kana nadama cewa wannan aboki naka da baka iya mu'amala sai ka gan shi, ina ma a ce an halice ka inda rana ke hitowa, shi kuma an halice shi inda rana ke faɗuwa. Allah ce fa bisal qarin, wannan abu ta kuwa ta yi muni, domin yau walai yanfa'akum al-yawm.
ولن ينفعكم اليوم إذ ظلمتم أنكم في العذاب مشتركون.
Allah ce wannan surutu da kuke na banza, kana cewa ina ma baka san shi ba, shi ma yana cewa ina ma bai san ka ba. Shin abin da aka yi ana iya maida shi ba a yi ba? Yanzu gashi dai an halicce ka, ka zo duniya gashi haka balaga, to ta riga ta kare, ba ta fasuwa. In zaka gyara aiki gyara. Ai dai gashi yanzu ka zo duniya kuma haka balaga, to wannan tarihin bai fasuwa a ce an yi wani juyi a ce kai amma fasa yin ka. Ka zo ko ka balaga, wallahi sai amma hisabi. Mahitakka guda gyara. Moɓe kolantake ɓe kolana ɓe hola. Shine wala yanfa'akumul yawma, yau wannan surutun banzan ba zai amfane ku ba, izzalamtum, domin ta kare, kun riga kun zalunci kawunan ku. Innakum fil azabi mushtarikun. Wannan abu te ba wai duniya ba, a lahira cikin azaban nan yau nan za ku yi tarayya, ku tsine ma juna tsinuwar da ba za ta yi amfani ba. Ran nan ne ƙarami zai ce zai roki Allah ya ce Allah a gwada man manyan nan da suka halakar da ni a cikin wutan nan in tattake su. Naj'alhuma tata aqdamina liyakuna min al-asfalin. Allah gwada man su in tattake su. Rabbana arinal lazaini.
ربنا أرنا وقالوا ربنا أرنا الذين أضلانا من الجن والإنس نجعلهما تحت أقدامنا ليكونا من الأسفلين.
Qalu rabbana. Ran nan za su ce Allah a nuna mana, wa qalu rabbana arinal lazaini adallana min al-jinni wal insi. Allah daga cikin waɗanda suka halakar da mu mutane da aljanun nan a nuna mana su, domin naj'alhuma tahta aqdamina, mu sanya su ƙarƙashin dugadugan mu, mu tattake su. Kana wuta yana wuta, hoyo ka taka shi. Me amfanin? Babu shi. Saboda haka ga inda mafita take nan, neman guzuri. Guzuri ya kamaci mai tafiya. Rannan ga ka ga mugun aboki, qala qa'ilun minhum inni kana li qarin yaqulu ayinnaka laminal musaddiqin. A ce a duniya ka mashi tawaye yayi da kai, ka nuna kai kawai abin da ke gaban ka shi zaka yi, in zai abuta da kai ya bi ka, ku yi addini ya bi ka. To ran nan sai aka samu kangararren da a nan duniya shi bai yadda ba, ka yi iyayen ka ya kiya, kai ma sai ka rabu da shi. To Allah ya taimake ka ya ma gyaɗar dogo. Ka san gyaɗar dogo da take sama ƴaƴa ƙasa ƴaƴa. Haji ɗan son banza. To ran nan tun da kun yi haka kun yi bare duniya da shi a duniya, to ran nan kana cikin ni'ima zaka tuno shi ka ce kai yanzu su wane kowane hali ake ciki. Shine in ne magana wa'azi ba ruwan shi, magana karatun Qur'ani ba ruwan shi, yana cewa a samu kuɗi ko ta halin yaya, ko ta yaya kawai dai su zo. To ran nan zaka tuno wannan abokin ga ka cikin ni'ima Allah. Qala qa'ilun minhum inni kana.
قال قائل منهم إني كان لي قرين.
Sai ya ce Allah ina da wani aboki, shi wannan abokin ga irin halin shi.
يقول أئنك لمن المصدقين.
Ya kulu yana cewa innaka laminal musaddiqin, kai yanzu kana daga cikin masu gaskiya, yanzu kai komai sai ka ce gaskiya zaka yi, in ka ce zaka yi gaskiya yau me zaka ci? To da kai ƙarya me ka ci? Wai mutum zai buɗe baki ya ce wai in ka ce zaka yi gaskiya yau to me zaka ci? Inna lillahi wa inna ilaihi. To tunda ka kaddara ma kanka sai kai ƙarya ka ci, to kuma sai ka yi tankaci, kuma Allah na jiranka. Kuma kana zanne zaka ga wani bayyin ƙarye kuma ya hika kuɗi.
Dole ne sai kaga wannan da idon ka zaka ga wanda bai ƙaryai halak yake ci kuma ya fi ka kuɗin, ka yi ƙarya kuma ka gaza kama shi, shi kuma hankalin shi kwance. Zai ce ya ƙulu a innaka laminal musaddiqin, yake cewa ai zamitina.
أإذا متنا وكنا ترابا وعظاما إنا لمدينون.
Ai yana cewa yanzu wani idan muka mutu muka koma muka rididdige, to ya za a yi a ce kuma za a tada mu a yi mana hisabi? Ya ce yaya?
قال هل أنتم مطلعون.
Ƙala sai Allah ce hal antum muddalun, ku waɗanda kuke da irin waɗannan miyagun abokan kuna sha'awar ku leƙo ne ku ga yadda halin da suke yake yaya?
فاطلع فرآه في سواء الجحيم.
Kenan a can mafhum zai nuna maka sun ce eh Allah muna so mu leƙa. Faɗala'a, maimakon a ce faɗali'u suka leƙa su duka, ai dalilin an ɗauko magana da mutum ɗaya, ƙala ƙa'ilun minhum inni kana li qarin yaqulu a innaka laminal musaddiqin. Shi yasa nan sai aka ce shi wannan ɗin faɗala'a sai ya leƙa. Kenan kowane wanda ke da aboki za a ba shi dama ya leƙa. Yana leƙawa fara'ahu fi sawa'il jahim, sai ya gan shi tsakiyar wutar jahim. Kuma an yi ma abun irin yadda siffar shi take a duniya. Kamar misali kakka ce to yanzu kai da kake cikin ni'ima ka kalli wanda ke cikin azaba, kenan ka matsa kusa da wuta, tunda a lahira an ce kuma su masu imani ula'ika anha mubadun, za a nisantar da su ga barin wuta, la yasma'una hasisaha, ko ƙararta ba su ji. To ya akai kuma gashi an ce ya leƙa wuta ya ga mutum? Karatu ne mai zurfi. A duniyance ana ma irin shi. Ɗauki talabijin yanzu, idan ana yaƙi tsakanin Ukraine da Rasha, haka ne? Ko tsakanin Afghanistan da ina? Da America. Idan ka kunna bama-bamai na tashi, ga nukiliya ana harbawa, ga bam ya yi ƙara, mutane sun yi pieces, kana ɗakinka kana zanne ka kunna, za ka ji zahin? Za ka yi shakkar wannan bam ɗin ya yi ma tartsatsi cikin ɗakinka? Ga ka ɗakinka hankali kwance. Ɗauko 'yan fim yaran nan na Kano sun shirya fim, ga liyafa, ga abinci, ga karas an yanka, ga ruwa an aje, an shiga gidan ƙarya, an zo ana cin abin da ake so, kai kuma yunwa na cin uban ka ɗaka. Gaya mana amfanin da wannan abincin zai yi maka. Gashi kana ganin shi, ko ƙanshin baka ji, ko zai yi ka ji ƙanshin ta talabijin, amma ƙarara za ka gan shi da ido. Mutum ya ƙirƙira wannan abun kuma ya yiwu, to shine Allah zai ma wannan abun a lahira. Kana zaune a aljanna, za a ce kana son leƙawa ka gani, ka ce eh. Yanzu hatta aikin hajji nan duk cikinmu nan ba dukkan ku duk wanda kenan yayi aikin hajji a talabijin, ko baka taba gani a waya ba? Shikenan kowa Alhaji ne. Dinnan kun yi aikin hajji ta waya, amma kai ka tabbata baka cewa da kai aka yi Arfa, amma ga ta kana kallo ana ta komi. Ina fata an gane. To shine Allah zai maka kawai faɗala a sai ya leƙa, fara'ahu sai ya ga wannan mugun bawa fi sawa'il jahim, tsakiyar wutar jahim. Amin. Ya ce
قال تالله إن كدت لتردين.
To kaji inda ya sha bamban, har magana za ka yi da shi, shi ma kuma yanzu an yi ma. Saurara ka ji, ai yanzu a talabijin za ka yi mutum magana ya amsa ne? To yi bidiyo call yanzu, shi ma amma na magana, ka yi bidiyo call, yana America ko Ingila ko wani wuri, ka kira shi a bidiyo call, ka yi mai magana, wane ya ce na'am, ga ka gashi ba yanzu kana ina ce ga nan America, ga huska ka ga tashi. Duk wanda ya rasu shekara 100 da ta wuce, in ka ce mashi wallahi jiya hira muka yi da wane, wanan aina san yana Amerika ya dawo, ka ce a'a wallahi yana can ina nan muka hira, zai ce ƙarya kake yi, saboda shi bai san da wayar ta bugawa ba ma, balle a kai magana bidiyo call kana kallon mutum yana kallon ka. To na magana ne shi ma bature ya gani ya yi ma, yanzu a duniyancin ana yin shi.
Ƙala sai ce tallahi na rantse da Allah ne in kitta ƙiris ya rage halbin makaryaci. Ya ci ƙiris ya rage in same shi, shine ƙiris ya rage laturdin da ka hallakar da ni, shine in kitta saura kaɗan ka kusa laturdini ka hallakar da ni. Ka jana cewa la yasuddannaka anha man la yu'minu biha wattaba hawahu, ya ce mi fatarda sai ka hallaka. Wa kazalik ka zayyana li kasirin minal mushrikin qatala awladihim shurka'uhum liyurduhum, don su hallakar da su. To shine na aka ce in kitta laturdini, sauran kaɗan da ka hallakar da ni. Yace yaya?
ولولا نعمة ربي لكنت من المهترين.
Yace ba dan ni'imar Allah, Allah ya taimake ni ba da yanzu azaban nan da kake ciki da yanzu muna nan tare. Yace
أفما نحن بميتين.
Yace amma yanzu ga mu cikin ni'imar aljanna ba mutuwa za mu yi ba wane.
إلا موتتنا الأولى وما نحن بمعذبين.
Sai dai mutuwar farko da muka yi, da haka mu yanzu ba za a yi mamu azaba kamar da kuke cikin wannan azabai ba.
إن هذا لهو الفوز العظيم.
Lalle wannan abin shine babban rabuwa ne ga mu cikin gidan aljanna. Saboda haka ku yanzu wanda ba su mutu ba ga mu nan cikin duniya da mu da ku, dalilin haka.
لمثل هذا فليعمل العاملون.
Limisli haza, saboda wannan abin da zai faru lahira, falya amalil amiluna, masu aiki su dage su yi aiki. Muna da lokaci. Lokaci ba ne mana ko ba kuna lokaci ba ne, in kai amfani da shi wucewa zai yi, in ba kai amfani da shi ba wucewa zai yi. Saboda haka yanzu muna da lokaci. Duk wanda ke raye ɗan gata ne, wanda ya mutu shine abin tausayi. Domin wanda ya mutu akwai wani babban abu ɗaya da ya yi ƙarhin shi, shine tashi a gyara aiki. Duk wanda ka gani kwance ya mutu, to wannan tashi ta ƙare, bai da wannan ikon. Kai kuma yanzu ga ikon. Duk wanda ka ga yanzu ya shiga wuta cikin kunan da ke sauraron wa'azi da wanda zai ji ta memory, niyya ya sha'awar ta yake burge shi ta kawai ya shiga. Amma ga Ƙur'ani ga rai ga kuma lahiya kana da ita. Da kaga ka shiga wuta wallahi sa hannu kai kace eh ta yi kawai kai sa good. Da ka sake mala'ika ya zo ri nan ne lokacin ya ƙare garan. Amma in dai mala'ika ya zo ɗaukar rai, to nan kuma baka da sauran wani jawabi da za a saurare ka. Domin da Allah ya zo magana ɓarawo cewa ya illal ladina tabu min qabli an taqdiru alaihim, ce sai dai waɗanda suka tuba kayan yan sanda su kama su. Shi da kawai yanzu bari ma misali, kai ma baka ansa irin wannan tubai. A ce mutum ne yana zuwa garinku, wasu miyagun barayi ne, kullum wannan ɓarawo zai zo garinku ya fashi, ya kashe wani, ya ɗauki shanu ko ya fasa shago, ya yi kisan kai shi kaɗai bila adadin, ana target ɗin shi a kama shi. Ranar ya zo ya yi kisan, ya kora dabbobi, yana hita wajen gari carab, kuka yi ƙofar rago kuka kama shi, sai ce wallahi na tuba daga yau ban karawa. Sai a ce to shikenan tafi gida, Allah ya kiyaye. O ba ku ansa tuba? Tuba ce fa. To kwai ma yayya wa yau balle dan tsako. Kuma kuna iya kin ansa tuba, ina ga Allah. To shi ma nan Allah ya ce irin wannan tubai wa laysati taubatu.
وليست التوبة للذين يعملون السيئات حتى إذا حضر أحدهم الموت قال إني تبت الآن ولا الذين يموتون وهم كفار.
Yadda Allah ke son tuba baka taba ganin mai son tuba irin Allah ba. Nan ya ce bai ansarta. Ya ce wallaysati taubatu, babu tuba ga wanda bala'i ya afka mawa sai da ya kusa mutuwa. Saboda baka taba ganin mai imani kamar mara lahiya ba. Wanda yake kwance gadon asibiti ko kwance gidan shi sai an kwantar sai an tayar. Kai ai imani zo nan, in ka zo nan ka kure. Magana ɗaya bi zai ce to ai wannan lamari na Allah ne, kuma yanayin jiki in ya bi da haka ai alhamdulillah, lokacin sallah bai yi ba ne. Ka ji mumine ba eh lokacin sallah bai yi ba. Ka ji munafiki.
Kamar ba shine jiya yake iskanci ba. Shine walaysati tawbatu, tubar ta tashi babu ita. Lillazina ya'maluna sayyi'ati, ga masu aikata miyagun ayyuka, hatta iza hadara ahadahumul maut, sai da musuwa ta riski ɗayansu, ƙala ya ce inni tubtu al'ana, yanzu kan na tuba. Wannan musulmi kenan ake magana, wanda ya ji wahala ya tuba. Sai Allah ya ce walal lazina yamutuna wa hum kuffar, balle wanda suke mutuwa dama su kafurai ne, ba ta su muke ba. Haka ayar kenan, waccan ayar tunda ta ce ma walal lazina yamutuna hum kuffar, nan ana magana ba kafirai ba, mutumin da ya yarda shi musulmi ne amma bai aikin ƙwarai, sai da ya ga mutuwa ta za ta kama shi sannan ya ce ya tuba, Allah ce bai ansa wannan tubai. Kenan guzuri ya kamaci mai tafiya. Da haka tafiyan ma an nuna ma geji kenan kan aje lahira. A duniyance ne ga ya kana duniya, dalilin mala'ika ya zo ɗaukar ranka, Allah ce bai ansa wannan tubai, ai ya san wayo ne. Ina fata an gane. Sai Allah ce kullama ulqiya fiha
كلما ألقي فيها فوج سألهم خزنتها ألم يأتكم نذير؟
Qalu bale.
قالوا بلى.
Waƙafi yakun jimla kadde. Sai Allah mai girma ɗaukaka ya ce kullama ulqiya fiha faujun, a koba yaushe za a jefa wata jama'a cikin gidan wuta, sa'alahum khazanatuha, masu tsaron wuta sai su tambaye su su ce alam yatikum nazir, a'a muka ga za ku wuta, ba ku samu masu wa'azi ba ne a duniya, ba ai maku wa'azi ba. Wannan tambaya ce ba ta rashin sani za su yi ba, kuma tambaya ce da ka ansa da baka ansa ba ba ta yi ma amfanin komi. Kamar yanzu gandiroba, ka yi laifi, ka yi kisa, bala'i ya faɗa maka, an ɗaure ka, alƙali ya yanke ma hukunci cewa an ma ɗaurin dindindin har abada, aka kai ka hannun da za a damƙa ka gandiroba ne. To gandiroba zai iya tambaya ka bayan ya shiga kai ce a'a bawan Allah, kai kuma me kai haka aka kawo ka? Eh, to sakin ka zai shi gandiroba yana da iko a duniya? Gandiroba na da iko sakin mutum? Shi iya a ce mai an shi wannan aje ra'an sashi kuma a zo mai da takarda a bashi ku kawo wani. Amma kuma zai iya tambaya ka laihin da kai ta bashi labari, wallahi ka ji yadda aka yi, tsautsai ne bisa kaddara aka yi kaza. Ka gama wannan abu sai ka gama surutu ya ce to Allah shi kiyaye, mu je shiga. Bai ce maka ta gida. To irin shi ne wannan mala'ikun ke yi. Ga ku an gargaɗo ku za ku ta, sai su ce alam yatikum nazir, masu gargaɗi ba za ku wuta ba ku samu masu wa'azi ba ne a duniya? Kalu sai su ce bala mun samu masu wa'azi, kad ja'ana nazir, masu wa'azi sun zo mana, amma matsalar da aka samu
فكذبنا وقلنا ما نزل الله من شيء إن أنتم إلا في ضلال كبير.
Gidan ɗaya ne fa yake cewa haka. Sai su ce fa kazzabna, matsalar da aka samu sai muka ƙaryata. Fa qulna ma nazzala Allahu min shay'in, sai muka ce kai, ba fa abin da Allah ya saukar da shi. Sai su ce kai, amma in antum illa fi dalalin kabir, kuna cikin babban bata. Saboda haka kun ba su labarin, kun gaya musu komi, amma abun ba zai amfana maku komi ba. Wa qala allazina fi nari, magana ta kare, sun gama da kufa, ci gaba.
وقال الذين في النار لخزنة جهنم ادعوا ربكم يخفف عنا يوما من العذاب.
To a wancan gidan da muka fito yanzu da aka ce inantumu illa fi dalalin kabir, aka ce fa kazzabna wa qulna ma nazzalallahu min shay inantumu illa fi dalalin kabir, sai su ce wa qalu law kunna nasma.
وقالوا لو كنا نسمع أو نعقل ما كنا في أصحاب السعير.
Guzuri ya kamace mai tafiya. Maganar da za su wa qalu na dama ce su ce law kunna nasma'u, da mun kasance muna sauraron wa'azi in ana yi muna fahimta, aw na aqilu ko muna hankalta, ma kunna fi ashabis sa'ir, da ba mu kasance daga cikin yan wutar sa'ira ba. Saboda haka guzuri ke ba su yi nan ba. Sai Allah ce
فاعترفوا بذنبهم فسحقا لأصحاب السعير.
Fa'tarafu bi zambihim, sun ansa laihinsu su da kansu, sun yarda su ba mutanen kirki ba ne. Fasuhqan, nisanta daga rahamar Allah. Kaji an ce fatakhaddafuhu dairu aw tahwi bihi rihu fi makanin sahiqin, shine fasuhuqan ɗin nan.
Fasuhuqan fabu'udan shine ma'anar shi. Nisanta daga rahama ya tabbata li ashabi sa'ir, ga yan wutar sa'ira. To gashi wannan magana sun yi bata yi masu amfani ba, har an sa su cikin wutai. Yan wutar za su, wannan matsaran wutan za su ƙara wata magana. Su waɗanda ke wutan za su nemi wani agaji ga masu tsaron wuta. Wa qala allazina fin narin kenan.
وقال الذين في النار لخزنة جهنم ادعوا ربكم يخفف عنا يوما من العذاب.
Wa qala allazina fin nari, kangararrun nan da ba su bi Allah ba suke wuta, za su yi magana li khazanati jahannama, ga masu tsaron wuta. Ba sun ga sun masu magana mai daɗi suna ce a'a alam ya tikum nazir, sun ɗauka duka kenan. Sai su ce roƙon da muke maku shine li khazanati jahannama, sai su ce ud'u rabbakum, muna so ku roƙa mana Ubangijinku ku mala'iku, yukhaffif anna yawman min al'azab, muna so ya mana sauƙin rana ɗaya ta wuta. Abinda muke so Allah ya ɗaga mana rana guda ba a yi azaba ba, amma kowace rana a yi ta yi daga nan mun yadda. Yauman, wuni ɗaya kawai. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kadiba bala'i zai sa mutum ya nemi ɗagin rana ɗaya kawai ya ce kuma ya yadda bayan rana ɗaya a yi ta yin azabai har abada, amma dai a ɗaga mashi rana guda ya ji sauƙi. Kai, mai lahiya wawa ne. Yanzu duk shegantakar da kaga ana yi lahiya ce ko? An samu rai, an samu lahiya, sai iskanci kawai. A sheƙe aya, a kashe ƙwarya, a iya shege da kundin uba da lalata. Saboda kaji iska na kaɗawa, ka samu lahiya kana cikin duniya, ka mance gabanka, ka san mutum ya san ka ya mutu, shikenan. Duk wanda ka ga yana yawo, in ka ga dama kira shi mariganyi, domin bai da makawa. Bai da makawa. Duk jike-jiken da zaka, duk abin da ka gani cikin kemis ko cikin asibiti ba na mutuwa. Ko ɗan maganin gargajiya makaryaci da zai kewaya daga magani ɗaya ce shi ke maganin komi duk duniya, har yau ko da subutar baki bai ce ga na mutuwa ba. Duk son kuɗin shi duk ƙarya ta yi. Ɗaura za su biƙa ya surutu ya ƙarya, ko da subutar baki bai ce to ga na mutuwa. Ko kan kuskure ko daga baya ya ce wai ba a samu ba. To ran nan kafiri zai ce yukhaffif anna yawman min al'azab. Qalu awalam takun.
قالوا أولم تك تأتيكم رسلكم بالبينات؟ قالوا بلى.
Qalu fad
قالوا فادعوا وما دعاء الكافرين إلا في ضلال.
na ma'ara huɗu kumsa a wurin. To bayan sun ce haka nan da suka ce, sai su ce qalu awalam taku, taku gidan tara, yaku kuma takwas. Yace awalam taku tatikum rusulukum bil bayyinati, shin wai manzanninku ba su zo muku da hujjoji ba ne, ba a ja ayoyi akwai muku wa'azi ba? Qalu bala, sai su ce an yi wa'azi. Sai su ce to da kuka ce mu mu kira mu roƙa muku Allah, qalu fadu ku yi addu'a mana, ba mu hi ku baki ba, ku yi addu'a ku ci gaba da yi. Ai ba baki muka yi, ku maza ku ci gaba da yi. Yace wa ma du'aul kafirina illa fi dalal, duk abin da za ku yi sunan shi ihun ka banza, shine ma'ana ayi kawai. Wa ma du'aul kafirina illa fi dalalin, duk abin da kafirai za su yi ihun ka banza ne, ba amfanin da zai masu. Domin za su ga tasku ne tun ranar da za a anshi ran mutum zai gane dama bai da wayo, dama shigai ta haguye, in dai ba kai guzurin nan ba da kaji ana shi, kuma guzurin nan fa duniya ake shi. Guzuri ya kamaci mai tafiya, saboda haka guzurin nan kuma iya nan nan ne filin yin shi. Walau tare izil mujrimuna na
ولو ترى إذ المجرمين ولو ترى إذ المجرمون ناكسوا.
muna, za mu bayani. Almujrimuna guda 15, almujrimina laddin 34. Saboda haka nan Walau tare izil mujrimuna na shi kuma yankakke huɗu. An na kula manakibiha nakisu ru'usihim, ya ce karanta mana muji.
ولو ترى إذ المجرمون ناكسوا رؤوسهم عند ربهم.
Rabbana absarna.
ربنا أبصرنا وسمعنا فارجعنا نعمل صالحا.
Kaji far shi kuma kan nawa ne har jimla yajin kan shi na amal salihan, shi kuma da ya ce saliha waƙafi 10, salihan jimla shi duka shi kuma ƙaho in an hada da mai waƙafi da mara waƙafi lahun cikin Qur'ani. Shine Allah ce walau tara da zaka ga izil mujrimuna lokacin da miyagun bayi na kisuru usihim inda rabbihim, ana masu hisabi sun ga irin bala'o'in da suka barko duniya, sun ga sun yanko ta ba gyara, burki ya shanye. Shine na kisuru usihim inda rabbihim, kowa zai soke kai kawai yi haka. Su ce rabbana ya Allah abasarna, mun ga mugun gani yau, wa sami'ina mun ji mugun ji, Allah ga wata alfarma muna so guda ɗaya, farji'ina na amal salihan, mai damu Allah ka ga aikin ƙwarai, inna muqinun, yau mun ga uwar bari, aikin gama ya gama. Saboda haka yan uwa guzuri ya kamaci mai walau tare izu qifu alan ne
ولو ترى إذ وقفوا على النار فقالوا يا ليتنا نرد ولا نكذب بآيات ربنا ونكون من المؤمنين.
bal
بل بدا لهم ما كانوا يخفون من قبل ولو ردوا لعادوا لما نهوا عنه وإنهم لكاذبون.
da waƙafi yaƙin innahu Allah ce walau tara da zaka ga izu wuqifu alan nar, lokacin da aka tsaye da arna ga wuta, faqalu su ce ya laitana ya Allah nuraddu a maida mu duniya, wala nukazzibu bi ayati rabbina, ba za mu karyata ayoyin Ubangijinmu ba, wa nakunu gidan ɗaya minal mu'minina, za mu kasance daga cikin masu imani. Allah ce bal ƙarya yake, ƙarya suke. Badalahum ma kanu yukhfuna min qabl, saboda duk abin da suke boyewa asirin su ne ya tonu yau. Walau rudduda za a mai da su duniya, la'adu limanuhu anhu, sai sun koma mugun gurbin nan nasu na jiya. Wa innahum lakazibuna, ƙarya kawai suke. To ran nan wa qalu rabbana inna adadana sa
وقالوا ربنا إنا أطعنا سادتنا
ba wa ku ba
وكبرانا فأضلونا السبيلا.
qalu sai su ce rabbana ya Allah, ayi maf'ulun bihi ne. Wa qalu sai su ce rabbana ya Allah inna adadana sadatana wa kubara'ana fa adalluna sabila. Ce matsalar da muka samu manyan mu muka bi su suka ɓadda mu. To wannan shine hujja. Ai kamar yadda na gaya muku ɗazu, iska ta tadda kaba na rawa ne. Saboda haka duk wanda ya saka mugu hanya ya ga yanzu da shawara ya baka ya ce wani kamata ya mu baccin abinci. Za ka zauna da shi? Na tabbata ka mai mutuncin duniya kai sati kana bin dokai. To ashe ya gaya ma abin da kake so ne sai aka yi mi? Sai ka bi. To ran nan istabarra allazina tu
إذ تبرأ الذين اتبعوا من الذين اتبعوا ورأوا العذاب وتقطعت بهم الأسباب.
kaji kan mai ɗaya da kumsa ba. Yace istabarra allazina tubi'u min allazina taba'u. Ran nan waɗanda aka bi su za su bare duniya su zare hannunsu daga waɗanda suka bi. Me dalili? Wa ra'awul azaba, saboda sun ga azaba ne ai. Wa taqatta'at bihimul asbab, amfanin da suke masu ne yanke. Dama nan duniya amfani kuke ma juna, kai ƙarami kana samowa kana ba manya, shi yasa har suka baka aljanna ashe ba su da ita. Kyauta da abun wani. Kai bari in gaya maka, billahi alazimi ko mala'ika ya ce ya baka aljanna ba da izinin Allah ba, kaka saurare shi, kaka saurare shi. Ko mala'ika ya baka aljanna wallahi bata badu ba, bata badu ba sam, cinikin wallahi sai ya tashi. Bata badu ba, ko saurare shi kaka yi, kama gabanka, balle wani shehi.
Shine wa taqatta'at bihimul asbab, rannan salar da ta hada ku ta yanke, saboda lahira ne ba duniya ba, inda bai da dama ne. To mun saki jiki muna ta karatu, ashe na ƙasa ne, al'umma masu karatu suna nan ƙasa. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum walhamdulillahi rabbil alamin.